Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A yi haƙuri. Kamar yadda nake faɗa, a yi haƙuri, to mu ma fa sai an yi haƙuri da mu. A jama'a suna ta tambaya tun wajen wani sati 2 kenan akan wannan matsalar. To amma duba da yanayin aiki na, na san na ba da taimakon, to amma abin ya yi yawa a cikin watan nan da muke har ya ƙare, har wannan maganar zazzaɓi da typhoid, malaria ɗin nan gaskiya ya yi ƙamari cikin mutane. Don ka shiga cikin asibiti ne, ina ne, wajen sai da magani, za ka typhoid, malaria, typhoid, malaria. A wancan lokacin ban manta ba, na ba da taimako ne na ganyen, wato wannan bishiyar, ganyen wannan bishiyar, ganyen wannan bishiyar. Abin da ya za ga ina ta maimaita, ga ta nan kusa da ni. Amma mutane da yawa sai su ce ko ba su santa ba ko yaya. Kamar dai nan Kaduna, Kano, Katsina, Jigawa, ina ga har wajen Yobe sunanta kenan. Ban san Sokoto ba inda suke kiranta, Niger ban san inda suke kiranta ba, Borno ban san inda suke kiranta ba. Another abin ga ba zan iya cewa, amma wannan munan rukunin nan, Kano, Katsina, Jigawa, Yobe, a insha Allah sunanta kenan ciɗiya, ganyen ciɗiya. Inda za ka gane ta sosai ko ki gane ta, tana yin wasu jijiyoyi yadda ka san zaren buhu haka take yi a jikinta. Za ka ga tana yin wani zare wani lokaci. In ban manta ba ma ana ɗiba wannan zaren ko ana maganin abin ga gashi ne, za ga mata wai suna ɗiba suna maganin gashi da shi. Ban san ruwayar daga ina take ba, ka san ilimi da yawa. To wannan ganyen shi na ce a samu a ɗebo shi, a samu kamar ƙwara bakwai. Ganyen za a gan shi bai kai na mangwaro girma ba, za ki gan shi bai kai, ki tambaya ganyen cediya, ana daddasa shi cikin unguwanni, cikin unguwanni ga yanan cikin gidaje. Za a ɗibi ƙwara 12, ƙwara guda 12, sai a ɗibi ruwa kamar lita 1. Miƙo mu wancan galan ɗin, farin galan ɗin can. Za a ɗibi ruwa rabin wannan, wannan 2 lita ne, to rabin shi 1 lita ina ga zai kai pure water kamar guda uku haka. To ƙwara 12 za a ɗiba, sai a zuba a tukunya, sai a ɗibi ruwa half, wato lita 1, rabin wannan. In an ɗiba sai a zuba a cikin wannan tukunya, sai a ɓalli jar kanwa, ku duba nuna jar kanwa haka yar kaɗan, sai a wurga, sai a dafa. Idan an dafa minti 15 sai a sauke. Wannan ruwan za a riƙa sha da safe in an karya kofi ɗaya, da daddare in an karya ko an ci abinci da kofi ɗaya. In ya ƙare a ƙara haɗawa, in ya ƙare a ƙara haɗawa. Na ce muku mutum ko asibiti yake, insha Allahu rabbi, in dai aka ci gaba da yi masa wannan, a ɗauko shi a dawo da shi, zai bar typhoid, za ta bar jikin shi. Da kuma sharɗinta a daina cin maiƙo. In dai kana cin maiƙo ba za ka warke da typhoid. Wannan magana ce masu typhoid ɗin gashi na daga sun ci. Ina da yaro yana da typhoid, duk abin da ya ci da ya shafi maiƙo wallahi sai ya dawo da shi. Duk abin da ya ci in dai akwai mai wanda ya shafi farin mai, ka ba shi minti 10 ko minti sai ka ga abin da ya ci duk ya dawo da shi. To wannan shi ake dafawa a sha, a sha har mutum ya rabu da shi. Muna fatan za a gwada. In an gwada kuma an gaya a sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.